Allah ya taimaka. Na farko dai, kamar yadda ta faɗi, hijabi shine asali. Shari'a ma ta hana sa gyale. Za ku yi mamakin faɗin wannan maganar, musamman daga yadda wasu daga cikinmu suka taho background ɗin. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wani athari daga As-Sayyida Aisha da isnadi sahihi. Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tana gida sai ga 'yar wanta Abdurrahman, budurwa ce ta zama babbar yarinya, sai ga ta ta shigo gidan da gyale. Sai Aisha ta ƙwace gyalen, sai ta tsatsaga shi, sai ta jefar. Ta ce, "Ba ki da hankali ne? Baki san Suratun Nuri ta sauka ba? Allah ya umarci mata da su sanya hijabi?" Sai ta ɗauko wani yadi mai kauri sai ta bata, sai ta ce, "Ki je, wannan za ki rinka sawa." Idan kuka dubi gyale, yana da shara-shara, wato is transparent, yana da shara-shara, yana bayyana abin da ke ƙarƙashin shi. Dole ne kuwa hijabi ya zama yana da kauri, ya zama ya cika, ya zuba har ƙasa yadda zai rufe jiki gaba ɗaya. An samu wasu ne sun ci amanar hijabi, sun yi violating ɗin hijabi. Wata ma ba musulma ba ce, wata karuwa ce, Allah ya kiyaye, za ta sanya hijabi domin ta bayyana a wata sura ta je ta yi ɓarnarta. Wannan ne ya sa wasu suke ganin to tun da dai har ga wasu na sanya hijabi da wannan manufar, to ke kuma sai ki daina sanya hijabi. To abin da muke cewa yanzu nan jama'a, ba ku ganin duk wani abu na alheri wasu sun juya shi suna amfani da shi a matsayin makamin sharri? Ba ku ga akwai waɗanda suka taɓa gina masallaci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Shi masallacin sun gina shi ne don su dargaza kan masallacin Annabi, su wargaza kan musulmi. Sun gina masallacin ne domin su tara makami su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, wallazina takhadhu masjidan dirara wa kufran wa ilhadan wa tafriqan baina almuslimina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Allah ya ce kaga waɗannan da suka gina masallaci domin kafirci da raba kan musulmi da ta'addanci da kuma wata matattara da za su yaƙi Allah da manzon Allah, idan suka zo wurinka za su ce in aradna illa husna, wallahi da kyakkyawar manufa muka yi. Yanzu kun ga waɗannan masallaci ne suka gina don su wannan ɓarnar. Yanzu wannan ya zama dalili sai mu daina gina masallaci? Ita wannan rigar da muke sawa yanzu, yadda za ku ganta jikin mai wa'azin musulunci, haka za ku ganta jikin Reverend Father. Shikenan sai mai wa'azi ya daina sawa? Don haka ina ganin kuskure ne, 'yan uwa, wata ta yi tunanin a daina sa hijabi saboda wasu sun yi violating hijabi, sun ci amanar hijabi. Kuskure ne. Ki sa hijabinki, ke ki yi ƙoƙarin ki bayyana menene ma'anar hijabi, domin ma'anar hijabi ba kalan shi ba ne, ba girman shi ba ne. Iffa ɗin ita ce ma'anar hijabi, kame kai. A ga hijabin ya ƙara miki natsuwa shine abin da ake so. Saboda haka ina ganin kuskure ne a ce saboda kaɗai wasu sun ci amanar hijabi kuma kowa ma ta daina sa hijabi, a koma gyale. Bari in gaya muku, idan mata suka koma gaba ɗaya suna sa gyale, sai ɓarna ta ƙaru fiye da yadda take a yanzu. Saboda asalin shi hijabi, idan da matan ƙasar nan za su sa shi a bisa yadda shari'a ta tsara, ɓarnar za ta ragu. Domin so da dama idan ka ga mace da dogon hijabi da niƙabi, ko da niga ne, yana jin tsoron ya taɓa ta. Amma in ya ganta da gyalafa, abu ne mai sauƙi, ko da ‘yar fulawa ya ciro sai ya jefa mata. Ta ce, "Malam, lafiya?" Ya ce, "A na ga wata fulawa ce da ta yi kala da gyalen ki." Zai mata haka ya ce ya yi kala da hijabinta? Saboda haka ku kiyaye mutuncinku, shi ne kawai abin da yake alkhairi gare mu. Allah ya taimaka. Na'am.